To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na siyasar Najeriya. Shirin siyasar Najeriya yau dai shiri ne wanda tattaunawa akan al'amuran da ya shafi dimokuraɗiyyar ƙasa, inda a yau kuwa inda ne Amin Ɗarin jagoranta, amma tare da Honorable Abubakar Bello, wanda tsohon ɗan takara ne a jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata na 2023, wanda kuma yanzu haka jigo ne dai a jam'iyyar tasa ta PDP, wanda kuma za mu tattauna a game da kalaman da kuma ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin na Najeriya, wato na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, yayi na cewa zai haɗa wata ƙarfar haɗakar jam'iyya domin ganin cewa ya kalubalanci jam'iyyar APC a zaɓen 2027, wanda tuni wasu da 'yan adawa da kuma wato 'yan suke ganin cewa wannan ba mai yiwuwa ba ne suka fara mayar da martani, suna ganin cewa wannan magana ce ta siyasa kuma ba abu ne wanda zai zama mai yiwuwa ba. Wasu kuma suna ganin cewa idan aka duba batun haɗaka, wannan ba shine karan farko da aka fara ba, domin kusan ita kanta jam'iyyar APC ribar ta cike nan a 2020 da 2015. Da haka yau da za mu tattauna domin mu ji shin ya wannan haɗakar take, sannan akwai wani tasiri za ta yi domin ganin cewa ta kada APC a 2027. To wani abu, Abubakar, barka da kasance da mu a wannan shiri na siyasar Najeriya yau.
Barka dai.
To wani abu, Abubakar, za mu iya cewa a matsayinka na kai ma tsohon ɗan takara kuma jigo a yanzu haka a jam'iyyar PDP, kwatsam sai gashi kuma shi ɗaya daga cikin wanda aka fafata da shi a zaɓen na 2023 da ya gabata, Atiku Abubakar, ya fito ya gaya ma duniya cewa zai wata haɗaka mai ƙarfi ta jam'iyyu da ya ga cewa ya ƙalubalanci jam'iyyar APC. Wantini an fara cece kuce akan wannan al'amari. Saboda haka ya kallaci wannan kalamai na Atiku?
To, shi dai duk abin da aka yi magana akan haɗin kai, shi haɗin kai abu ne mai mahimmancin gaske. Amma abin da ya kamata a duba shine da waye da suwa suwaye za a yi haɗin kan, sannan kuma shin wani irin haɗin kai za a yi, ko kuma a wace irin jam'iyya za a fitar misali. Shin za a yi reforming na wata jam'iyya ce, haɗe da wasu mutane waɗanda suke ganin cewa in aka haɗu za a iya kai da nasara, ko a'a za a rijista ma wata fati ne a ɗauko ta a haɗu kamar yadda ita APC aka yi mata? Tunda in ka duba a wancan zaɓe na 2020 da ok 2015, wanda ita APC ta ci moriyan wannan haɗaka da aka yi, idan ka duba za ga cewa wannan haɗaka da aka yi wata fati ce aka yi mata rijista, tunda a wannan lokacin ita APC babu ita kwata-kwata. Wasu jam'iyyu ne suka haɗe da ACN da NNPP da kuma ita jam'iyyar tsohon shugaban Muhammadu Buhari, CPC, su ne suka haɗu da kuma NG5 na jam'iyyar PDP, kama da su Alhaji Atiku Abubakar, su former governor na wannan Kwara State, Bukola Saraki. So kaga su ne suka haɗe, suka haɗu, suka haɗa wannan jam'iyya. So amma mun yi maganan nan tun a baya da kai, na faɗa maka cewa menene mahimmancin haɗaka. Shi mahimmancin haɗaka na farko, ya kamata a dubi waye yake so zai yi haɗakan to confess, me ƙarfinsa. So idan aka duba wannan aka ga cewa a ga mutumin da zai yi haɗaka, shi wannan mutum da zai yi haɗaka me yawan vote ɗin da yake da shi, shi kaɗai, ba tare da ya haɗu da kowa ba. Sannan kuma wa'ina irin matsaloli ake fuskanta wanda zai sa a yi wannan haɗaka. Kama da ita a jam'iyyar PDP da muke ciki a yanzu, na gaya maka har yanzu tana da tsananin ƙarfi, Tunda tana da gwamnoni sama da 10 da kuma 'yan majalisar tarayya masu yawan gaske. So kaga har yanzu tana da ƙarfi na faɗa a ji na kuma za ta iya taka rawar gani jam'iyyar PDP.
ita
So wannan haɗaka da ko kuma kamar yadda shi ya yi magana, mai girma tsohon shugaban ƙasa kuma ɗan takara a jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, wato Alhaji Atiku Abubakar. So idan ka kula da kalaman da ya yi na zai yi wannan ɗin wata jam'iyya, so mu abin da muke fuskanta a nan shine ba forming ɗin wata, ba reforming ɗin party, a ɗauko wata party, mene reforming? Kamar
wato a gyara wata jam'iyya, ta sake mata wani fasalin gyara.
yawa kamar wata jam'iyya Sake mata wani haɓaka ta misali, ta sake dawowa da ƙarfinta.
Gyara na musamman.
So ya kasance wannan abin da ake so a yi, mu har kullum abin da muke dubawa shine, idan ka duba, ai ni ma ɗan takara ne, kuma har gobe ina da ambition akan hakan. So amma ka san tun a baya mun yi magana da kai, na ce maka shi abin da ya kamata shine a lokacin da aka shiga wani hali, ƙasa ta shiga wani yanayi na samun ƙalubale a zaɓen da aka yi, wanda ana tunanin ba a yi nasara ba, ko kuma kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba a zaɓen shugaba. So abin da ya kamata za a yi shine, na faɗa maka tun a baya, shi dai abin da muke dubawa a siyasance, shin dimokuraɗiyya ita cire mutum a yi zaɓe a ce an cire shi nasara ne, kafin ma a dubi cewa wani irin ɗan takara za a kawo. Kamar yadda ku mafi yawa journalist kukan ta wannan ɗin mutane, kuna ta faɗa wa mutane, kuna wayar da mutane in zaɓe ya zo shi cewa who are competent, who have the ability and capacity to deliver. So a siyasance mu ma'ana waye yake da ƙarfin da zai iya winning zaɓe kenan ko? So mu a siyasance har ga Allah muna duba cewa shin a cire kan ma nasara ne, tunda har an iya cire ka, so wannan nasara ce a dimokuraɗiyya, kuma abu ne wanda in dai har aka iya cire ka, so wanda zai hau shi ma zai fuskanci cewa idan bai yi abin da ake so ba za a iya cire shi. So gaskiya irin waɗannan nasara ne a dimokuraɗiyya matuƙa. Sannan kuma wannan haɗaka da ake so za a yi, in dai abu ne wanda zai kawo ci gaba ma al'ummar ƙasa da ƙasa baki ɗaya, so muna goyon baya 100%, ko da a ce ba ma cikin jam'iyyar haɗaka, kuma ko da a ce muna takara, idan mun fuskanci wani abu ne wanda zai kawo al'ummar ƙasa mafita, so wani abu ne wanda mu ma za mu bi wannan tafiya a dama da mu domin a kawo sauyi na gari da kuma ci gaba mai ɗaurewa a al'ummar ƙasa. Amma idan muka fuskanci cewa wannan haɗaka da ake so a yi ba haɗaka ce don a cimma wani mafita ga al'ummar ƙasa ba, so wannan babu hannunmu a ciki, kuma mu ma za mu zo mu fidda, za mu ci gaba da mafita da tafiya wanda muke yi don al'ummar ƙasa misali. Amma idan ka dubi yadda ake so, kamar yadda ya yi kalaman nasa, ya ce zai yi coalition. So coalition, me ake nufi da coalition ne da Hausa?
Wato gamayya haka.
Yawa, kamar gamayya. Shi bi ma'ana gamayya, shin kamar dai merger ɗin ne.
Har haɗa jam'iyyu guri guda.
Yawa, ya kasance wasu jam'iyyu na adawa wanda suke da ƙarfi sai su zo su dunkule.
Sun dunkule.
In suka zo suka dunkule, sai su zama abu ɗaya. Bayan sun zama abu ɗaya, suna da ƙarfin da za su fuskanci jam'iyya mai mulki. So amma secondly, abu na biyu shine, ni a gani na duk da hakan, hakika haɗin kai mafita ne ƙwarai da gaske. Amma ni a gani na ina ganin cewa matuƙar kana da capacity da kuma kana ganin nasara na cin zaɓe da kuma kusanci da kuma abubuwa masu wanda za su kama hankalin al'ummar ƙasa, ko kai kaɗai ɗinka za ka iya ɗauko jam'iyya ka zo ka gaya al'ummar ƙasa mafita da manufofinka na alkhairi, su kuma su ji ya dace da su, su zaɓe ka. So ni ina ganin ko da merger ko ba merger, idan dai har akwai manufa na gari ga ɗan takara, kowane iri ne, zai iya fitowa ya gaya al'umma mafitansa, kuma al'umma za su yadda da shi su zaɓe shi. Ko da a ce party sun kai dubu a idan ka kula a baya, ai da party sun kai kusan 73 zuwa 75 kafin aka zo aka rage suka koma guda 18. So amma a waɗannan lokacin ai Ɗan takara yana iya fitowa ya shiga zaɓe kuma ya yi nasara har ya ci zaɓe.
A kowace jam'iyya da yake da sha'awa.
A kowace jam'iyya yake da sha'awa. So kaga dama an yi jam'iyyun ne, an ba su, an yi su ne da yawa saboda kowane ɗan ƙasa a bashi dama, kar a tauye wani mutum. Wani yana da dama, wani yana da mutane, yana da capacity na cin zaɓe, amma saboda bayi da jam'iyya ko kuma a wannan jam'iyya da yake so ya shiga bayi da ƙarfi na faɗa aji, sai kaga an taka shi ko zai iya fitowa ya taka rawar gani ko ya ba mu guduma wasu a al'ummar ƙasa ba. So amma yawan jam'iyyun yakan kawo cewa kai kanka a matsayinka na ɗan ƙasa za ka iya ɗauko jam'iyya ko yaya take, ka zo ka gaya wa al'ummar ƙasa cewa a ga mafitarka. A in kai kula, ai su kansu jam'iyyun da ake ganin cewa suna da ƙarfi, ai kafa su aka yi, kuma wasu mutane ne suka kafa su, kuma suka yada su, suka faɗi manufofin jam'iyyun al'ummar ƙasa, har suka ga cewa akwai nasara da mafita a waɗannan jam'iyyun, suka zaɓe su. Kuma aka zo aka rinka samun saɓani na koma baya da muke samu a dimokuraɗiyya, wanda a yanzu in ka kula za ga 'yan ƙasa sun barranta da maganar dimokuraɗiyya. Kusan kwatankwacin zaɓen al'ummar ƙasa ba sa fitowa su yi zaɓen yadda ya kamata. Ganin kamar yadda na faɗa maka a baya, al'ummar ƙasa suna ganin kamar cewa ba za a taɓa samar da adalci ba, duba da yadda kullum suna ganin cewa suna zaɓen, amma kuma Yawa, suna ganin no, ba a ba su ba, suna ganin cewa gara jiya yau.
ba a ba su.
Shin bi ma'ana idan ka yi zaɓe, shi ɗan ƙasa har kullum idan ya yi zaɓe ya fi so a wannan zaɓen da ya yi wani irin nasara ya samu, wani irin ci gaba ya samu, wanda zai nuna cewa wannan rana da ishirwa da ya je ya sha ga riba da ya ci na rana da ishirwa da ya sha. So amma ganin baya samun wata riba sai koma baya, yana ganin cewa a'a, ba wani adalci da ake shimfiɗawa, ko ma wa ka zaɓa kamar ya kowa ne. So sai ya zama cewa al'ummar ƙasa sun barranta da zaɓen kansa, ba kowa yake iya fitowa ya yi zaɓe ba. Wanda na faɗa maka tun a baya, yin hakan kusan koma baya ne mu a dimokuraɗiyya. Ƙarancin zaɓen kansa yana kawo tasiri na siyan ƙuri'a da kuɗi ya yi amfani. Idan al'umman ƙasa suka fito suka yi zaɓe yadda ya kamata, su za ka ga cewa shi kansa siyan ƙuri'an zai zama ba zai yi tasiri ba saboda yawan al'umma da suke fitowa su yi zaɓe. So wannan shine.
To misali, idan muka ɗauki wato ita kanta jam'iyyar APC din, duk da cewa mun ga akwai rigingimu da kowace jam'iyya take fuskanta, amma suna kallon cewa kamar ta jam'iyyar taku ta PDP ce tafi kowace jam'iyya rikici, musamman ganin cewa jam'iyyar ma kusan yanzu a raba take guda gida biyu, akwai ɓangaren Atiku, akwai kuma ɓangaren shi Wike din. Ba gani ta kanta wannan rigimar ita za ta gama da jam'iyyar duk batun wata haɗaka ya gagara?
Eto, shi wato abin da yake faruwa shine dukkanin rikicin ai guda ɗaya ne. Ba mu da wani rikici a jam'iyyar PDP illa mun sani gwamnatin tarayya, ma'ana ita jam'iyyar APC da mai girma shugaban ƙasa, su ne suke zagon ƙas a ita jam'iyyar PDP, saboda suna ganin kamar cewa duba da yadda suka yi kamfen a ƙasa, suka gaya al'ummar ƙasa ga mafita, ga wasu abubuwa da za su yi, suka da yaudara da wasu ƙarairayi da sauransu. So sai kuma suna ganin kamar cewa ai me ya kawo rikicin PDP? Ba wani abu ba ne illa jam'iyya mai mulki suna ganin cewar kamar wani abu ne da ake ce ma ruwa ya kare ma ɗan kada, ba su da wani abun da za su iya fitowa su gaya wa al'ummar ƙasa. Shi yasa suke ganin instead of su je su fuskanci meye damuwan al'ummar ƙasa, suna da gyara a hannunsu tunda har yanzu su ne da mulki. Instead of ka duba damuwan al'ummar ƙasa, me ka musu na ɓacin rai ka gyara, me ka musu wanda ka kawo koma baya, ko kuma me suke buƙata na ci gaba wanda ya kamata ka musu ba ka musu ba. Amma saboda rashin adalci sai ya zama sun ƙi su yi wannan gyaran da ya kamata su su yi, sannan kuma suna so su taka jam'iyyun adawa su shigo ciki su taka rawar gani su hana su motsi, ya zama cewa a sun murƙushe jam'iyyun adawa, babu ma wani mutum da zai iya fitowa ya musu adawa saboda su ci gaba da mulki, su dawama akan mulki, wanda hakan ba abu ne mai yiwuwa ba.
To yi misali, idan misali PDP tana son ta kai ga wannan nasara, kana ganin akwai ta hanyar za ta yi bi domin ta ga cewa ta warware rigingimin ta cikin gida kuwa?
Akwai, suna da yawan gaske. Akwai hanyoyin da ya kamata za a bi. Hanyoyi tun a baya an yi kuskure tun a baya. Kuskuren da aka yi shine a lokacin da aka yi zaɓe,
Na 2023.
Na 2023 ita jam'iyya mai mulki ta yi nasara. Tunda kowa a ƙasa, har wanda baya siyasa, ya san menene hukuncin anti-party a siyasance, kuma kowa ya yarda da wannan. Waɗannan gwamnoni guda biyar mun sani sun yi anti-party ma jam'iyyar PDP, kuma anti-party da suka yi ma jam'iyyar PDP abu ne wanda suka yi shi a fili, ko har ma suna yi kirarin cewa sun yi anti-party. So da suka yi wannan anti-party, me ya kamata party ta yi a wannan lokaci? Party ta yi bacci sosai. Abin da ya kamata shine, tunda har aka faɗi zaɓe, muka tafi kotu, aka je suka yi winning a court, ba mu nasara ba a Supreme Court. So da aka dawo, abin da ya kamata fatin PDP ya kamata ta yi, ya kamata tun a wancan lokacin shi ciyaman na PDP a wancan lokacin, wato Sanata Iyorchia Ayu, ya kamata tun a wannan lokacin sai rubuta takarda ya suspending din waɗannan gwamnoni guda biyar da dukkan sauran wanda ake zargin sun yi adawa, sun yi anti-party a siyasance. Sai rubuta takarda na kora, a basu takarda na kora. Ya rubuta takarda na kora ya basu, shi kansa sai ya zo ya rubuta resign. Ma'ana wannan resign da zai rubuta shine, kai ne ciyaman na party, kuma tun da kai ne ciyaman na party, an zo an yi zaɓe ba kai nasara ba, ai ka gaza, kai ne ka gaza ba fatin ba. To sai ka rubuta resign, ba za ka iya ba, sai a kawo wani, sai ya ci gaba da reforming na party, a zama an kawo gyara a cikin party, su kuma a yi suspending ɗinsu, a cire su a cikin al'amuran party. Tunda kaga hakika mun sani gwamna mutum ne mai ƙarfi wanda in yana party akwai rawar gani da zai iya takawa a siyasance. To amma tunda har ya maka anti-party, ai ka san babu wani gudumawa da zai iya baka. So batun ka kira shi ko ka ce ka zo a yi wani gyara ko a yi sulhu tsakaninka da shi bai taso ba. So kaga tun a wancan lokacin ma da a ce an yi suspending ɗinsu, an kore su tun kafin shugaban ƙasa ya ɗauki minista ya ba ma Wike, kaga bayi da wani ƙarfin da zai zo ya yi wani abu, balantana ya yi amfani da kuɗin gwamnati ko ya yi amfani da kujerar minista ya kawo faction a cikin, ma'ana kawo rabuwar kai a cikin ita jam'iyya ta PDP, wanda kowa ya sani yana amfani da ƙarfin minista na babban birnin tarayya wajen yana ba da cin hanci a wasu da sauransu, su kama da jagororin jam'iyya. Mun sani, wanda su kansu jagororin jam'iyya sun sani, inda har suna aiki ne ma ita jam'iyyar PDP da al'ummar ƙasa, sun sani bai kamata a ce kuma Wike yana aiki da shugaban ƙasa wanda yake wata jam'iyya, kuma still yana jam'iyya mafi girman adawa, kuma a ce har yanzu yana iya taka rawar gani. Idan ka duba ka ga abin da shi kansa mai girma ciyaman ɗin jam'iyyar PDP na riko na yanzu, wato Iliya Umar Damagun, in ka ga abin da ya yi a baya, structure na jam'iyya da aka ɗauka, duk jihar da take da gwamna ya ɗauki gwamnan jiha ya ba shi wannan structure. Amma me yasa na jihar Rivers ya ɗauka ya ba mu Wike? So kaga wannan shi ke tabbatar mana da cewa tamkar shi ciyaman ɗin party tamkar a aljihun Wike yake, ba aiki yake yi ma jam'iyya ba, ba aiki yake don ci gaban al'ummar ƙasa ba, ba aiki yake yi don ci gaban mu membobin jam'iyyar PDP ba. Saboda yana aiki ne don raɗin kansa da wani mutum wanda yake ɗaukan wani abu yake bashi. Wanda duba da in ka dubi, ya kamata a ce mu a ƙasar nan a Najeriya, har ga Allah akwai wasu abubuwa da yake faruwa wanda in ka kalle su ma za ga cewar abun kunya ne.
To ina ganin bari mu je ga batun ita jam'iyya mai mulki ta APC ɗin nan, wata ke ita kuma tana ganin kamar ta shirya, tana ganin kamar wato PDP irin bata kanta lokaci take, musamman ganin abin da ya faru na kwanan nan da jam'iyyar PDP ta kafa ɗan takara a jihar Anambra. Wannan kuma ya zafi haka?
Wato ai shi abin da nake faɗa maka duba wani abu ba ne. Wannan rikice-rikice da muke samu a jam'iyyar PDP, mun sani jam'iyya ne mai mulki kamar yadda na faɗa maka. Kuma a rashin shirin ne daga gare su ya kawo rikicin jam'iyyar PDP. Idan da har sun shirya, me zai sa kuma su zo suna zagon ƙasa a jam'iyyun adawa? Wanda in ka dubi ita kanta jam'iyyar SDP ma da ake tunanin cewa ko da ita ake so a yi wannan coalition ɗin da sauransu, wanda har ita ma shi kansa ciyaman na fatin har sun janye masa tsaro, wanda kuma idan ka duba za ga cewar dukkanin jam'iyyu kusan a shi kaɗai aka yi wannan. So kaga wannan ai shine zai tabbatar maka da cewa in ma sun ce sun shirya, ƙarya suke yi. Wannan kawai wani abu ne wanda ake ce menene, wannan wani abu ne wanda Kowa ya ji dai ya san magana ne kawai, amma mun tabbatar da cewa babu wani shiri da suka yi. Inda akwai shiri a ciki, ya kamata sai su fuskanci jam'iyyarsu kuma su zo su gaya wa al'ummar ƙasa me suka musu, wanda suna da garantin cewa, misali me garanti, kamar suna da yaƙini cewa in suka zo suka gaya wa al'ummar ƙasa cewa mun yi abu mai iri kaza, mai iri kaza, al'ummar ƙasa za su dubi wannan abun a matsayin hujja su kuma zaɓi jam'iyyar APC mai mulki. So amma idan ka duba za ga dukkan waɗannan abubuwan babu su, in ba kawo wasu tsadar rayuwa da wasu abubuwa da insecurity da kullum yake yaɗuwa a cikin ƙasar nan, wanda kuma ba su da hujjojin da za su iya fitowa su kare kansu. Saboda haka ni a gani na jam'iyyar PDP, a jam'iyyar APC mai mulki babu wani shiri da take da shi. Kawai wannan magana ce na baki, wanda kuma shi ma wannan siyasa ce, kowa ya sani. In har sun shirya, ya kamata sai su fuskanci jam'iyyunsu, su bar jam'iyyun adawa su fuskanci damuwoyinsu na cikin gida. To amma rashin shirin nasu shi yake nuna mana cewa suna shigowa cikin jam'iyyun adawa suna taka rawar gani. Saboda haka wannan babu wani shiri da ta yi. Kuma ni ina ganin cewa ko yanzu aka saka zaɓe, ko jam'iyya 1000 ne suka shiga zaɓe, ina da tabbacin cewa dole sai an samu mai kada jam'iyyar APC mai mulki.
To yanzu kusan za mu ce ta jam'iyyar APC to wani ɓangare ana zarginta da cewa kamar ce take yin zagon ƙasa ga sauran jam'iyyar suke fuskantar wannan matsala. Mun san PDP bayan ta ma da wannan matsala take fuskanta, haka Labour Party, sannan bayan Labour Party haka NNPP ma, kuma da su ne jam'iyyar na adawa idan ka cire ta wato PDP kenan, wata ita babbar jam'iyyar adawa. To amma duk jam'iyyar da ake ganin su ne suke adawa da PDP din, duka kowace tana fama da nata internal ko kuma ce rikicin cikin gida, wanda ke da yawa su yan jam'iyyar suna ganin kamar laifin jam'iyyar APC ce suke kukkulla musu wannan makircin ko kuma zagon kasan domin ta ga cewa ba su yi tasiri ba, kansu bai haɗu ba a 2027 lokacin da za a gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa, domin ta sake samun wata dama ta sake zarcewa daga mulki. Wanda ke kuma yawancin shugabannin jam'iyyar su ne suka tabbatar da hakan ko kuma su ne suka koka da hakan. To saboda haka ba ganin cewa ita kanta wannan idan hakan ta tabbata yana ɗaya da cikin abin da zai hana wato jam'iyyar wata jam'iyya ta wata haɗaka ta yi tasiri ta karɓar mulkin?
Wato ai kamar yadda na faɗa maka, duka magana ɗaya muke yi. Ita jam'iyya mai mulki ita ce take wannan zagon ƙasa a dukkan jam'iyyun adawa, wanda tana ganin cewa in ta taka wannan jam'iyyar kamar wannan za ta iya haurowa. Wannan ai sun riga sun makara. Ko yanzu magana na coalition da ake yi, ai akwai wani haɗaka da ake so a yi, shi yasa ake so a yi coalition. A to tunda sun tare can, bari a fito musu ta wata hanya. Saboda haka ni a gani na kawai jam'iyya mai mulki abin da ya kamata su yi shine ya kamata su dubi al'umman ƙasa, su dubi abin da yake gabansu, su dubi me ya kamata su yi ma al'ummar ƙasa abin da ya dace. Saboda to me, ni abin da na ɗauka shine dan na jam'iyyar adawa ba na jin daɗi ganin yadda 'yan ƙasa suke cikin wani hali, kama da yadda aka jefa al'ummar ƙasa a cikin yanayi na tsadar rayuwa da kunci da wasu abubuwa da sauransu da insecurity da dukkan wasu abubuwa wanda ɗan ƙasa ba daɗin su yake ji ba. Har ga Allah ni ba daɗin su nake ji ba, saboda to me, ni yanzu a siyasa, gogewa ta a siyasa ya wuce a ce na zo na yi, ya wuce a ce na zo na yi kamfen da tsadar rayuwa ko kuma da zub da jinanan al'umma da ake yi. Ko da a ce an samu ingantaccen tsaro, an samu kuma sauƙin rayuwa, muna da abubuwa da dama da za mu gaya wa al'ummar ƙasa cewa gashi gashi idan suka zaɓe mu za mu iya kawo musu abu mai iri kaza, mai iri kaza, wanda kuma suka fuskanci waɗannan abun za su ga cewa mafita ne. Sannan misali idan ka kula da wancan zaɓen da na fito a baya, in ka kula za ga da 11 point agenda na fito. So wannan 11 point agenda din babu wani abin da ba mu bari ba, wani abin da muka bari a baya, kama da tsaro din shi, agriculture, education, insecurity, wane ne da sauransu. Kai ba ma wannan ba, kama da samar da aikin yi, a'a wane ne da sauransu, ba ma wannan ba. Hatta wanda yake cikin mahaifiyarsa akwai wasu ajandodi da muka shimfiɗa wanda zai tabbatar da cewa shi ma kansa yana shan roman dimokuraɗiyya da 'yanci. Saboda ba ma wannan ba, ita kanta ƙasa Tunaninmu ya ma wuce me muke so mu yi a ƙasa ko me muke so mu samar a ƙasa, ya wuce wannan. Wannan kawai ganin sa muke wani abu ne wanda in har muna ciki, kama da duk wasu abubuwa da mutane suke fama da insecurity da tsadar rayuwa da so na ci gaba da kuma shi expanding education and health sectors din, wannan wani abu ne wanda tunaninmu ya riga ya wuce wannan. Ita ƙasar kanta muna so mu gina ta ne wanda da a ce wani ibtila'i zai zo ya ci ƙasashen duniya gaba ɗaya, to Nigeria will continue to survive. So kaga duk irin waɗannan abubuwan akwai, in ka zama kana da zurfin tunani, kana da wasu nasarori da kuma wannan kana da wannan akan ƙasan, kana da ƙuduri mai kyau akan ita ƙasar, tunda ƙasar ka ce, kuma a ƙasar ka za ka rayu, ko da a ce wata ƙasa ka tafi ma dole za ka dawo ƙasar ka. Sannan dukkan inda za ka je bai kai mahaifanka ba. So kaga wani abu ne wanda kai kanka za ka tsaya ka fuskanci wannan ƙasan. Sannan ya kamata su kansu masu mulki ya zama cewa, ka san mun yi magana da kai tun a baya, na ce maka masu mulkin mu ba a kawo masu mulki wanda suka cika ka'idodi wanda za su mulki al'umma. So shi yasa muke fuskantar wasu abubuwa da sauransu.
To jama'a masu kallon mu, sai an yi a gafarce mu sakamakon dan tsaikon da aka samu. Hakan kuwa ya biyo ne da muka ɗauki samun ɗauki wuta daga ɓangaren wutar lantarki, amma yanzu kan komai daidai kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To misali, wani rabu Abubakar, tun da lokacin hararar za mu so mu ji, idan misali ana so a gyara demokuraɗiyyar ƙasa, wato a daina bita da kulli, a tsaya yin demokuraɗiyyar tsantsa, kana ganin wani irin tsari ya kamata, wani irin salo ya kamata a ɗauka a Najeriya?
Eto wato ai duk salon da za a ɗauka, ita ƙasar kanta za ka duba. Ka dubi cewa ita karan kanta ƙasan a cikin wace irin ƙasa muke ciki. Dukkan wani tsari da za a ɗauka ya riga an ɗauke shi. Kowace jam'iyya akwai jagororin jam'iyya, kuma tana da nata tsari, tana da constitution ɗinta, tana da wasu abubuwa da take gudanarwa a jam'iyyance. So amma kama da idan ka dubi meye dalilin da ya sa irin waɗannan abubuwan suke fuskanta, mafi yawa mu a ƙasar nan interest ɗinka in person ya fi ƙarfi akan interest ɗin ƙasa Akan da yawa akan abin da ya shafi al'umma da ita ƙasan kanta.
na al'umma da ƙasa.
In ka dubi idan a ce kana yin abin ne don al'ummar ƙasa da kuma ita ƙasan kanta, don ci gaban ƙasan kanta, me zai sa wani mutum ya zo ya ɗauki ya yi tunanin ko zai siye ka ko zai baka cin hanci don ka kawo koma baya a jam'iyyarka? So kaga mutanen za ka duba wani irin mutane muke ciki. In ka dubi wasu ƙasashe, ƙasashen ƙetare da ƙasashen da muke ganin cewa sun ci gaba ko su ne world power, za ka ga cewa yadda suke ɗaukan ƙasarsu da mahimmanci, mutum ya yarda ya rasa ransa don wannan ci gaba ko kuma wasu abubuwa na ƙudurorin ƙasansa ya ɗaure. Ya tabbatar da cewa idan waɗannan mahimman abubuwa na ƙasan suka zama ba su ɗaure ba ko ba su ci gaba ba, shi kansa ba lalle ya rayu cikin sauƙi ba. So duk mutumin da yake da tunani, yake da zurfin tunani, yake da fahimta ƙwarai da gaske, so zai so cewa dukkan wani ƙuduri wanda zai kawo ci gaba a ƙasarsa da mahimman abubuwa masu ɗaurewa, so ba zai so ya aikata wani abu wanda zai kawo koma baya ba, tunda ita dimokuraɗiyya nasara ce da wasu abubuwa ci gaba a ita ƙasa kanta. So kaga bai kamata a ce ana amfani da wasu a dimokuraɗiyya don a kawo ci gaba ba, domin yin hakan ma kansa koma baya ne a ita dimokuraɗiyya kanta. So ya kamata akwai wani stage ko kuma level ɗin da in ka kai, so ka wuce kuma a zo a Yi tunanin za a siye ka da kuɗi ko a maka wasu abubuwa don ka kawo koma baya, domin kawo koma baya a jam'iyyar ka tamkar koma baya ne a nasarar ƙasa kanta. Domin shi ita dimokuraɗiyya, nasarar dimokuraɗiyya a zo a yi sahihin zaɓe ba tare da an zidda jinin ko tsuntsu ba, shine ci gaba a ita dimokuraɗiyya, kuma shine ci gaba ma al'umman ƙasa, kuma shine ci gaba ma kai kanka ɗan jam'iyya. So kaga idan muka dubi yadda abubuwan yake tafiya, ita ƙasan kanta ya kamata mu duba. So babu wani abin da za a yi kawai illa su jagorori waɗanda suke jagorantar fati su fuskanci ita fatin su kuma fuskanci al'ummar ƙasa, su gane cewa suna yin abin nan ne fa don ita ƙasan kanta da al'ummar ƙasa, ba suna yin abin don kansu ba ne. Ya kamata kuma su duba su ga cewa duk wannan mutumin da zai zo ya ɗauki cin hanci ya ba su ba mutum ba ne mai son ci gaban ƙasa, ko ba mutum ba ne na gari. Domin idan mutum ne na gari, idan ya tabbata abu mai kyau yake, ai ba zai yi tunanin ya ba da cin hanci a wani mutum ba, ballantana ya taka masa wata jam'iyya ko ya hana ruwa gudu a wasu jam'iyyun adawa ba. So wannan shine kawai abin da ya kamata za mu kira da ku 'yan jarida. Ya kamata ku zama akwai wani awareness da kuke yi wanda su kansu jagororin jam'iyya da al'ummar ƙasa za su ji kamar kana jinjarin ɗinsu ne ko kana tada musu wani ƙaimi wanda za su ji cewa eh, idan fa ni ma ina yin abu mai iri kaza wanda bai dace ba, so ya kamata a ce na bari, domin abu kaza shine ci gabana da kuma ci gaban ƙasata. So wannan shine.
To wannan za mu za mu mu ji wani irin tasiri ne ke ganin kuma ce rawa ke ganin cewa za ku iya takawa a zaɓen 2027 da ke tafi, wanda ke kai kanka menene za ka ba da ƙarfi a kai?
Eh to, ai har yanzu akwai sauran lokaci, tunda har yanzu siyasa ba a fara ba. Amma kamar mu 'yan siyasa, ita siyasa kullum a cikinta muke, amma gama garin siyasa har yanzu ba a fara ba, har yanzu akwai sauran lokaci. To me dai, kamar yadda na faɗa maka, har yanzu nan na yi takarar shugaban ƙasa, kuma har yanzu ina da ambition, ana ina da burin sake tsayawa zaɓe akan hakan. Sannan kuma har yanzu dai for now ina cikin jam'iyya ta PDP. Sannan abu na gaba shine, ni na gaya maka tun a baya, na ce maka dukkanin manufofi da nake da su da dukkan ƙudurori na ci gaba da nake so na kawo a ƙasa, na gaya maka cewa idan akwai wani haɗaka da ake tunanin za a yi, wanda kuma na fuskanci wannan haɗaka zai kawo ci gaba ma al'ummar ƙasa, so ina iya bin wannan haɗakan. Kuma na gaya maka cewa wanda ko da candidate ɗin da za a kawo ko bai kai ni quality ba, domin ita demokradiyya, kamar yadda nake gaya maka, ka iya cirewan wanda yake kai nasara ne kafin ma ka yi tunanin ka kawo wanda ya fi shi. So saboda haka ni to me har yanzu ina takara, kuma ko an yi haɗaka ba na tunanin cewa zan janye ba zan yi takara ba. Zan iya takara ko da a cikin haɗaka yawa. Kuma idan na ga kuma haɗaka ba mafita ba ne, zan tsaya ma jam'iyyata. In kuma na ga jam'iyyata akwai wani rikici wanda ba zai iya ban na takara ba, zan iya ɗauko wata jam'iyya, tunda jam'iyyun suna da yawa.
Sai a gwada gani.
Yawa, tunda kaga ita jam'iyya ai riga ce. Dama mutum ya kamata a duba da wani irin manufofi ya zo, menene manifesto nasa, me yake so ya yi a ƙasan kanta, me yake damun al'ummar ƙasa, ya za ka yi ka magance su, me kuma kake so ka kawo na ci gaba a ƙasa, ta wani hanya kake so ka kawo ci gaba.
To Allah ba mu sa'a. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kamo kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan rana. A madadin shi wato bakon namu ne Honorable Abubakar Bello, kuma tsohon dan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar PDP a zaɓukan da aka yi na baya, wanda kuma ya kasance da mu kuma muka duba batutuwa da ya shafi haɗakar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP dai, wato Alhaji Atiku Abubakar, wanda aka fafata da shi a zaɓen 2023, ya ce zai yi dan gani ya kalubalanci jam'iyyar APC. To da haka, Honorable Abubakar, muna godiya da lokaci da aka ba mu.
Na gode sosai.
Allah. Tare da sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin gani da shirya zo muku, ni Aminu Dashirin shirya na gabatar da ke cewa mu jima da yawa.